A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu dubi kan magungunan ƙara kuzari da illarsu da kuma yadda ake ƙoƙarin shawo kan lamarin. Dr. Abu Yazid, likitan iyali a birnin tarayya Abuja, ya yi ƙarin haske kan amfani da magungunan ƙara kuzari a nahiyar Afirka. Daga ƙarshe za ku ga yadda wani ɗan sanda a ƙasar Kenya yake jan ra'ayin yara su je makaranta. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu, mun gode da kuka kasance tare da mu a shirin. Ba a jima da kammala gasar wasannin hunturu ta Olympic ba, inda batun amfani da magunguna da waɗansu ababen da ke ƙara kuzari ya ɗauki hankali. Bisa ga cewa cibiyar yaƙi da ababen ƙara kuzari ta duniya, 'yan wasa suna amfani da waɗansu ƙwayoyi ko kuma hanyoyi daban-daban na ƙara kuzari. Cibiyar ta duniya ta ce sai an sami 2 cikin 3 daga cikin sharuɗan da aka gindaya kafin a ɗauki abin da ɗan wasa ya yi a matsayin ƙara kuzari. Abubuwan da ake kula da su sun haɗa da saɓa ƙa'idan wasanni ko abin da zai zama da hatsari ga lafiyar ɗan wasa ko kuma abin da zai ƙara masa kuzari. Sai dai ba 'yan wasa kaɗai ke shan ƙwayoyi ko amfani da wani abu mai ƙara kuzari ba. Akwai waɗansu da ke shan waɗansu abubuwa domin ƙara fidda jijiyoyin jiki ko ƙara kyan gani ko kuma jin sawai a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Ƙwararru sun yi gargaɗi da cewa shan ƙwayoyi da ke ƙara kuzari na iya zama da hatsari ko kuma rasa rai. Ga Sarfilu Hashim Gumel da ƙarin bayani.
Masu wasannin motsa jiki kan shiga gasa ne da niyyar yin nasara. Bayan sadaukar da jininsu da gumi da kuma hawaye, wasu na neman wasu hanyoyin ƙara kuzari lokacin gasar wasanni, wanda hakan kan kai su ga shan haramtattun ƙwayoyin ƙara kuzari. Shan ƙwayoyin ƙara kuzari na iya yin illa ga jiki har ma ya kai ga mutuwa. Masana sun ce wasu magungunan da aka fi amfani da su na ƙara kuzari sun haɗa da masu rage gajiya da ƙara ƙarfi. Waɗannan ƙwayoyi sukan shafi halittar mutum ya zama da siffan namiji sosai, kuma yana taimakawa wajen gina tsoka da ƙona kitse, a cewar ma'aikatar lafiya ta Ingila. Idan ba a yi amfani da su daidai ba, sukan haddasa matsaloli da yawa da suka haɗa da bugun zuciya da daskarewar jini da kuma lalata ƙoda. Marainan namiji kan ƙanƙance tare da rage ƙarfin mazakuta, sai kuma haddasa ciwon daji na maraina. Su kuma mata kan samu matsala ga al'adarsu da kuma zubewar gashi. Sinadarin sauya yanayin jiki na hormones da amphetamine da kuma sinadaran rikita jini na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun abubuwan da aka haramta amfani da su a wasannin Olympic. Shan ƙwayoyin ƙara kuzari a gasar wasanni lamari ne da ke faruwa a faɗin duniya. Ɗan wasan tseren keke na Amurka, Lance Armstrong, wanda ya lashe gasar wasannin Tour de France, daga baya an tumɓuke shi a matsayin wanda ya lashe wasannin, bayan da bincike ya gano cewa yana amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari. Ƙwararriyar 'yar wasan tseren takalmin taya 'yar ƙasar Rasha Kamila Valieva, hankali ya koma kanta lokacin wasannin Olympic na bazara, bayan da aka gano ta sha maganin ƙara kuzari da aka haramta a cikin jininta. An dakatar da 'yar wasan tseren Najeriya Blessing Okagbare daga shiga gasar Olympic bayan da gwajin da aka yi mata ya nuna tana ɗauke da sinadarin ƙara kuzari a watan Yunin shekarar ta gabata a Najeriya, a cewar hukumar da ke tabbatar da ana bin ƙa'ida a wasanni. Hukumar kula da wasannin motsa jiki ta ƙasa da ƙasa ta haramta amfani da sinadarin ƙara kuzari a shekarar 1928. An ci gaba da aiwatar da gwajin fiye da shekaru 30 bayan haka.
Dr. Abu Yazid, likitan iyali a birnin tarayya Abuja, Najeriya, ya yi ƙarin haske kan illar dogaro ga magungunan ƙara kuzari. Ga bayanin nasa.
Babban illolin su ne na shan maganin waɗannan kuzari shine sai mutum ya zama cewa baya iya komi kuma a rayuwarsa sai ya sha irin waɗannan magani. Amma zai zo ya ayyuka saboda yana da Kuzari fiye da yadda ya kamata a ce ya zama saboda waɗannan magunguna. Saboda haka zai yi abin da wanda idan bai sha ba ba zai iya wannan aiki ba. Amma bayan wani lokaci, musamman idan abin ya bar jikin shi, idan maganin ya bar jikin shi, to sai ya zo ya cutar da shi kuma yanda rayuwar shi za ta zama ta lalace saboda babu wannan abun nan. Idan kuma ya ci gaba da shan shi, shi ma rayuwar za ta iya samun matsala, domin shi ne za a ce mutum ya zama ɗan ƙwaya. To wani lokaci akan samu matsala na a cikin waɗannan magunguna na zuciya ko na ƙoda ko na huhu, saboda magungunan waɗansu sukan iya cutar da waɗannan abubuwa, sai kuma waɗansu ciwuka su taso saboda waɗannan illa na waɗannan magunguna wanda ya shafi ƙoda ko huhu ko zuciya ko ma ƙwaƙwalwa. To saboda rayuwar ne ya zama cewa mutane suna so a ce su sun yi bajinta, musamman ga mutanen da suke nema a su zama sun yi suna. To saboda haka nan babban illan shine suna so su yi bajintan wanda abin nan. To da ƙarshe kuma wani lokaci ma ba za a zo a yi bajintan ba. To amma bayan wani lokaci, kamar da na faɗa daga baya, shine za a iya samu saboda yawan maganin a cikin jini ya cutar musu da wani sashi na cikin jikinsu. To saboda haka nan idan kuma wani abin ya faru, ya danganta da sashin da ya samu matsala ne. Saboda haka shi kuma zai fitar da irin ciwon da idan shi wannan organ din ya samu matsala, idan shi sashin jikin mutum ya samu, saboda haka sai fitar da abin nan. Idan hanta ce, to irin matsalolin da ya shafi hanta shine za a gani tare da mutum. Idan zuciya ne, irin matsalolin da ya shafi zuciya shine za a iya fitar da shi, shine zai nuna. Idan ƙwaƙwalwa ne, irin matsalolin da ya shafi ƙwaƙwalwa shine zai fitar da shi, za su bayyana. Su 'yan wasan a tabbatar cewa an wayar musu da kai cewa wannan abun fa ba ko a mutu ko a rai ba ne. Saboda haka nan su yi ƙoƙari su yi abin nan, kuma kafin su shiga cikin gasan to a auna su, saboda za a iya ɗiban fitsarin mutum ko jinin mutum a auna waɗannan, a bincike game da waɗannan ƙwayoyin da ake iya sha. To saboda haka nan wani lokaci ma idan an gani kafin a fara wasannin, akan dakatar da mutane. Idan kuma bayan an yi wasan ne ma ana zargin mutum, to shi ma akan zo a auna a ce ai wane ma ya samu kyautan gold amma bai ci ba saboda ya yi amfani kaza, saboda haka an janye. To illolin dai shine gaskiyar lamari, waɗannan magungunan tunda ba a san ma menene su ba, sukan iya shiga jikin ɗan adam, a maimakon a samu ƙiba sai a samu rama. Na san wani wanda ya sha irin na kuzari ɗin ko kuma ya ƙara lafiya, ya zo ya yi ta zawo a banɗaki sai da aka ɗauko shi. Tun yana zuwa yana fitowa, yana zuwa har ya kai matsayin da ya shiga ya kasa fitowa, sai da aka fito da shi sannan aka kai shi zuwa asibiti. Suna nan ba su da adadi, amma tun da babu doka, ko kuma idan an dokan ma ba a bin dokokin. Amma ni na ga waɗanda suka je kuma masu uniform ne ma tare da su, suna zuwa suna siyan abu nan domin su yi amfani da su. Yana da wahala tunda ko waɗanda zai kamata su yi doka ɗin ko kuma ya kamata a ce sun hana ɗin, za su gani a kan hanya ana yi amma ba za su yi magana ba.
Kamar yadda muka faɗa, an haramta wa 'yan wasa amfani da waɗansu ƙwayoyi, magunguna ko kuma wani abin da zai ƙara musu kuzari. Duk da haka, mutane da dama da ba 'yan wasa ba suna amfani da irin waɗannan magunguna sabili da dalilai daban-daban. Menene ra'ayinku dangane da amfani da magunguna masu ƙara kuzari? Kana amfani da irin waɗannan magungunan ko kuma ka san mai amfani da su?
Ga abin da waɗansu suka shaida mana a shafinmu na sada zumunta Facebook.
Rabiu Nuhu na Bukka ya ce, tabbas nakan yi amfani da ire-iren waɗannan magunguna wajen taimakawa rayuwata, amma sai na tambayi likitana kafin in yi amfani da su. Abdullahi Yusuf ya ce, gaskiya ni bana amfani da shi, saboda na san jikina ba zai iya ɗauka ba. Babawo Mato mai addu'a ya ce, ai ni bana amfani da maganin ƙara kuzarin jiki. Idan ka ga na yi amfani da magani, to likita ne ya rubuta mani shi. Rilwanu Ibrahim London Wuba ya ce, a zahirin gaskiya ni bana goyon bayan wannan tsarin, domin duk wanda ya saba amfani da shi ko nan gaba ma ba zai iya aikin komai ba sai ya yi amfani da shi. Kawu Mai Ruwa Bajoga ya ce, hakika magungunan ƙarin ƙarfi suna da mahimmanci domin suna baka damar yin aiki ba tare da jin ƙiuya ba. Usman A. Bello Sokoto ya ce, ni dai gaskiya bana amfani da maganin da ke ƙarin kuzari, ganin sau da yawa masu amfani da waɗannan magunguna idan ba su yi amfani da su ba, ba sa iya yin kome.
Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun ce an bar ƙananan yara da suke fama da wata lalura a baya a tsarin ilimin ƙasar Kenya, inda kashi 19 cikin 100 ne kawai suke zuwa makarantar sakandare. Wani ɗan sanda a ƙasar yana taimakawa wajen ganin yara sun ci gaba da zuwa makaranta, yayin da yake koya wa masu fama da lalura kaɗe-kaɗe da waƙoƙi ta wajen kafa wata ƙungiyar kaɗe-kaɗe ta yara. Ga Muhammad Hafiz Baballe da fasarar rahoton.
A Kenya wannan abu ne da ba kasafai ake ganin jami'in ɗan sanda yana yi ba. Yawanci ana ganin su a labarai ne bisa abubuwa kamar cin hanci da rashawa ko zanga-zanga. Amma wannan jami'in yana yin kiɗa ga yara masu buƙata ta musamman.
Happy to see I have developed and have given children something extra to do.
Ina jin daɗi matuƙa da na ga na fito da wata hanya da yara za su samu abin yi. Abin damuwa ɗaya, ba za su iya yin maci da su a waje ba, inda za su yi wasan kiɗa, amma za mu iya yin wasu wasanni. Nan gaba za mu iya gani ko za mu iya yin wasa tare da wasu makarantu. Ya ce a koyaushe yana son kaɗe-kaɗe, kuma har ma yana yin busa da sarewa a ƙungiyar kaɗe-kaɗe ta 'yan sanda kafin ya fara koyarwa shekaru 3 da suka wuce.
It's an improvement since he came. There's a lot of friendship.
An samu ci gaba tun lokacin da ya zo, an samu abokantaka da yawa, masu koyo a shirye suke su yi magana da ɗan sanda. Jami'in a nan Mr. Sale bai taɓa saka kayan sarki ba, yau ya saka kayansa. Yawanci yana zuwa da kayan gida, don haka duk lokacin da masu koyo suka ga kamar jami'in da kayan gida, ba sa shakkar yin magana, ba sa shakkar su yi mu'amala, yana kuma bari masu koyon su taɓa abin kayan kiɗan. Bincike ya nuna cewa koya wa yara kiɗa ba wai yana sa su nishaɗi ba ne kaɗai, yana kuma taimakawa wajen koyon yare wanda ke shafar iliminsu. Zai iya taimakawa haɓaka tunani da ƙwarewa, wanda wani ɓangare ne guda ɗaya na hazaƙa da ke da alaƙa da wasu fasahohin lissafi, kuma yana ba da gudunmawa ga lafiyar ƙwaƙwalwa gaba ɗaya.
To masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a wannan mako a shirin lafiyar mu, sai kuma mako na gaba idan Allah Ubangiji ya nuna mana mu sake dawowa da wani sabon shirin. Idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko cututtuka da muke ambato a wannan shirin a ko da yaushe, za a iya garzayawa shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a mance a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗan da ƙwararru da kuma hukumomi suke gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana. A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo muku wannan shiri, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.